Canjin ɗabaka, ma'ana canjin mabuga. To sai mu fara daga farko ko? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ومن تعظيم العلم
Yana daga girmama ilimi girmama wato ainihin abokan karatu a cikin neman karatun da kuma darasin.
تعظيم الشركاء في طلب العلم ومن يتعلم منه.
Da duk wanda kake koyo daga gare shi, wajibi ne ka girmama shi.
والتملك مذموما.
Mala ya ce at-tamalluqu, rarrashi, mazmumin abun zargi ne.
إلا في قدر العلم.
Sai dai banda a cikin ilimi.
فإنه ينبغي لطالب العلم
Cewa ya kamata ga mai neman ilimi ya saurari ilimi.
أن يستمع العلم.
A nan wurin kuma sai suka ce bayan bagi ya kamata an ya tamalluka li ustadihi, ya wato ainihin yi rarrashi ga malamin wa shuraka'ihi, da wato abin da yake na abokansa, liyastafida minhum, dan ya amfana daga gare su na daga ilimi. To kai me ce a nan?
فإنه ينبغي لطالب العلم أن يستمع العلم والحكمة بتعظيم والحرمة.
Ya kamata ga mai neman ilimi ya saurari ilimi da hikima Da girmamawa da ganin alfarma.
وإن سمع المسألة
Ko da ya ji wata matsala guda 1000. To a nan gurin kaga ga inda karatun yake. Wayan bagi ya kamata da ɗalibin ilimi, ga ma'abocin neman ilimi, an yastami al-ilma wal hikmata bi ta'dibi wal hurmati. Kaga wancan alaka babu yau to a samu wannan basu wannan ba. Sai yake cewa wa in sami al mas'alata, idan da ya ji mas'ala wahidatan guda ɗaya ko wata kalma guda ɗaya, ya maimaita sauraron ta kar ya kosa, ko da sau 1000 ne.
أو ألف مرة
Eh, ɗaliban yanzu ba za su iya. Mutum so yake da ya tafi sau ɗaya shi kenan, baya son ya ta maimaita karatu. Na'am.
قيل من لم يكن تعظيمه
An ce wanda girmamawarsa bai kasance bayan ya ji wato ainihin sau 1000
بعد ألف مرة كتعظيمه
fi awwali marati, ya ce girmamawarsa za ta zama to kamar lokaci sau ɗaya ne. Ma'ana lokacin da ka saurari kalma ka ji ta, ka ƙara ji, ka ji, ka saurara kamar sau 1000 ka ji girmanta a ranka, to haka yake ba ka ja ne wannan na san wannan karatun, wannan ai karatun yan aji, a'a, to wannan ka raina karatu ko ba daidai ba ne, ko wata ran sai karatun ya zo ya baka kunya. Na'am.
فليس بأهل العلم.
To bai zamanto daga cikin ma'abota ilimi ba.
وينبغي لطالب العلم
Ya kamata ga mai neman ilimi
ألا يختار نوع علم بنفسه.
bi nafsi, kai zaɓi kalar ilimi da kansa, ya ce ni zan zaɓi irin ilimin da zan koya.
بل يفوض أمره إلى الأستاذ.
Ila ustadin, ya fawwala al'amarinsa zuwa ga malaminsa, ya ce malaminsa ya zaɓa masa wato darasin da zai koya ko maddar da zai ke koya, ɓangaren ilimin fiqh ne ko tauhidi da sauransu ne ko hadisi, amma ila zalika. Na'am.
فإن الأستاذ قد حصل له التجارب
Domin shi malami tajaribu fi zalika, haƙiƙa ya wato ainihin wuce dukkanin waɗannan abubuwa, ya samu jarraba kala-kala, ya san wanda zai dace da ɗabi'arsa.
فكان أعرف ما ينبغي لكل أحد.
Shi sani shi ya fi dacewa da sanin malamin da dukkanin abin da ya kamata ga kowane ɗaya.
وما يليق بطلب
Bi ɗabi'atihi, da duk abin da faru da ɗabi'arsa wajen cewa wannan shaida ce da ɗabi'ar wani.
وكان الشيخ الإمام
Shi dai shehin malami ya kasance al'ajallu, mai girma, hujjar addini, yana cewa
الأجل يقول كان طلب العلم في زمان الأول
fi zamanin awwali, cewar neman ilimi ya zamanto a zamanin farko yufawwiduna umurahum fi ila ustadihim, suna sallama lamuransu cikin neman ilimi zuwa ga malamansu.
يفوض أمورهم أمورهم
Eh, ce malam, me kake gani zan koya? Su kai koya ɓangaren mustalahul hadisi, ce ko ɓangaren ilimin hadisin ma gaba ɗaya, nemo littafi kaza da kaza da kaza. Amma yanzu yaro ɗalibi shi zai je kinkimo littafi da kansa ya zo ya ce na zo karatu. In ka ba shi shawara ka ce wannan littafin ya yi masa girma ma, sai ga a'a, wai kai ne kamar baka iya ba. Ba wai shi ya duba girman ɗabi'arsa bai dace da ya koyi wannan ba. Ba zai faro tun daga kawa'idi, a alari, a shamawi, Izziya, risala da sauransu. Na'am.
فكانوا يصلون إلى مقاصدهم.
Suna kaiwa zuwa ga abin da suke nufi na neman ilimin da muradinsu na neman ilimi.
والآن يختارون
Amma yanzu kuma wannan fa yana magana wajen shekara 700 ya ce a yanzu.
A shekara 700 fa. Amma mu kuma za ka kalli wannan da cewa la ilaha illallah, magabata sun gama komai wallahi. A zamaninsa shekara 700 yake cewa a zamaninsa al'amuran neman ilimi sun
يختارون بأنفسهم.
Suna zaɓa ne da kansu, wai ba a zamaninsa yake faɗa. Wai daga zamanin daga manzo Allah sallama zuwa sahabbai, tabi'ai, manyan malamai, har zuwa manyan manyan har su, ya ce wai zamanin ya lalace. Ko da yake akwai magana ta sai na Umar ko kan zuwa maganar mata masallaci, ya ce zamanin su ya lalace. Tun dai zamanin sai na Umar ya lalace da za a hana mata zuwa masallaci, to ina ga zamanin nan? Eh, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ka lura abubuwan kullum ne da haka da haka da manzo Allah ya faɗa. In ya taho ana yi ne ana ɗeba duk wani ayyukan alkhairi. Ma'abota kirki, mutanen arziki suna ƙarewa. Saura kaɗan sai a bar kuma na banza su ne mafiya yawa, su ne shugabanni na banza, su ne malamai, mutanen banza su ne duk wani abu da za a ce wanda za a kalli al'umma da sunan al'umma, to su mutanen banza ne. Allah ka sa mu dace. Na'am.
فلا يحصل مقصوده من العلم
Mutum ba zai kai zuwa ga abin da yake so ba daga ilimi da fiqihu.
والفقه. كان يحكى
An haka an kasance ana haka an hakaito
أن محمد بن إسماعيل البخاري تعالى
al-Bukhari rahimahullah ta'ala, Imam Bukhari kenan mai Bukhari.
كان بدأ بكتاب الصلاة
Ya je gurin malaminsa sai fara da littafin sallah ga Muhammadu dan Hassan, ma'ana koyon ilimin fiqh kenan.
على محمد بن الحسن. فقال له فقال له محمد رحمه الله تعالى: اذهب وتعلم علم الحديث.
Muhammadu rahimahullah ta'ala sai malamin ya ce da shi, ka tafi ka koyi ilimin hadisi. Sa in ka kalli maganganun Imam Bukhari za ka shi ba faqihi ba ne, eh, shi muhaddisi ne, kuma wannan baiwa ce da Allah ya yi masa. Ya yi littafi wanda ba balarabe ba ne, mutumin ƙasar waccan Pakistan, wajen bayan dai Pakistan ɗin nan a nan yake. To sai zamanto masani ne. To ƙoƙarin da ya yi na addu'a Allah ya ba shi dama ya rubuta da sahihan hadisai na manzo Allah, ya yi wannan ƙoƙari. Duk da haka cikin Bukhari ba a rasa gurɓatattun hadisai ba wanda har zuwa cikin Muslim. Eh, amma dai akwai hadisai masu kyau, akwai kuma wanda ba a rasa ba. Qur'ani ne kaɗai yake 100% shine yake da cikar wannan kamala. La yatihi al-batil ko min bayni yadayhi wala min kalbihi tanzilun ko Allah ne ya saukar da kayansa. Kuma Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ambato shine alqur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye wannan ambato. Na'am.
لما رأى أن ذلك العلم
Domin abin da ya gani na wannan ilimi ya fi ɗamfaruwa da ɗabi'arsa.
أليق بطبيعته، فطلب علم الحديث.
Sai ya nemi ilimin hadisi, sai ya zamanto abin gabatarwa akan dukkanin malaman hadisi.
فصار فيه مقدما على جميع أئمة الحديث. وينبغي لطالب العلم ألا يجلس قريبا من الأستاذ
Ya kamata ga mai neman ilimi kada ya zauna kusa da malaminsa lokacin da ake wato ɗaukan karatu da gairi daruratin, ba tare da wata larura ba.
عند السبق بغير ضرورة، بل ينبغي أن يكون بينه وبين الأستاذ قدر القوس
Ya kamata ya zamanto tsakaninsa da tsakanin malaminsa akwai wato ainihin tazara, kamar misalin gwargwadon abin da yake na kwari da baka a bar harba kibiya, farkon ta can kwana da kwana.
فإن هاو فإن هاو
Na'am. Eh.
فإنه
Yawwa, domin cewa shi
أقرب من التعظيم.
shi ya fi kusa da girmamawa.
ينبغي لطالب العلم
Ya kamata ga mai neman ilimi
أن يحترز عن الأخلاق الذميمة،
ya tsaru daga munanan ɗabi'u, ɗabi'u na banza dukkanin ɗalibin ilimi bai shi da su ba.
فإنها كلاب من معنوية
Fa inna ha kilabun
معنوية.
ma'anawiyatu, fa inna ha kilabun ma'anawiyatu, ya ce ɗalibin neman ilimi da munanan ɗabi'u, to wannan hali ne na karnakanci, kare ne kake kaɗai yake da munanan ɗabi'u. To in aka samu ɗalibin ilimi da wannan, ya zama ɗabi'a sa irin ta kare. Na'am.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Shugaba Annabi alaihi salatu wassalam ya ce,
لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا أو سورة.
eh, kare ba sa shiga cikin gidan da kare ke ciki ko ta sura ta gunki da aka sassaƙa.
Na'am.
وإنما يتعلم الإنسان بواسطة الملك.
Biwasitatil malaki kadai dai, wa inna ma yata'allamu al-insanu, shi dai mutum yana koyo ne, yana sani ne biwasitatil malaki, da wato ainihin sanantuwa na wato ainihin mala'ika.
والأخلاق الذميمة
Su ko ɗabi'u marasa kyau an san su a cikin littafi wato ainihin na wato ainihin akalaki, kyawawan ɗabi'u.
تعرف في كتاب الأخلاق. وكتابنا هذا
Shi ma wannan littafin namu
لا يحمل لا يحتمل لا يحتمل بيانها.
la Ba zai ɗau bayanin ba saboda tsawon karatun.
وليحترز خصوصا. وليحترز.
Wa kitabuna hadha la tamilu bayanaha, ba zai ɗau bayanin kyawawan ɗabi'u a ce kai gaskiya, kai amana, kai waye ba, sai sa ta kaita. Yace wal ya taris khususan an takabbur, abin da dai zai gaya ma kai mai neman ilimi ɗalibi, ka tsare daga girman kai. Da yawa za ka ga yanzu ɗalibai, mutum matashi yana neman ilimi amma za ka shi yana da girman kai, sai ka rasa me yasa. Ba komai ba ne jiji da isa wai da jin ɗan karatun da aka samu. Kaji mutum yana ganin kamar ya kai. Allah ka samu. Na'am.
ومع التكبر.
Na'am.
ومع التكبر.
Tare da girman kai.
لا يحصل العلم.
Ba za a sami ilimi ba.
قيل.
Aka ce
العلم هرب للفتى المتعالي.
Sai la harbun lil makanil ali. Yace al-ilmu, shi dai ilimi, harbun lil fata, yaƙi ne ga saurayi matashi, almuta'ali, abu wanda yake mafi ɗaukaka. Eh, ko ka ce al-ilmu, shi dai ilimi, harbul muta'ali, yaƙi ne maɗaukaki mai girma, lil fata, ga matashi. Hasaini, kamar wato ainihin magangara ce, harbun wajen abin da ya na yaƙin, kamar abin da yake da gangarowa gurin ruwa, lil makanil ali, daga sama wanda za a gangaro, kamar dutse da za a hau a gangaro, su kamar irin wannan ne idan aka yi magana ilimi ga matashi. Na'am.
وقيل.
An ce
بجد لا يجد كل مجد.
Bijiddin la bijaddin kullu majdin, fa hal bijaddin la bijaddin.
بمجد.
Eh.
فكم عبد يقوم مقام حر. وكم حر يقوم مقام العبد.
Yace bijiddin, kai mai neman ilimi saurara ka ji, ko ba mai neman ilimi, ko mai neman kuɗi, ko mai neman sarauta, ko mai neman wani abu, duk abin da kake nema, malai ce saurara ka ji, bijiddin, da ƙoƙari ake samun wannan abu. Ya bijaddin, ba da kaka ba, kulli majadin, kowane abin yabo ya kai zuwa ga abin yabon da ake mai. Fa hal jaddun, kai kana ganin shi kakan naka bila jaddun ba bi mujidin ya zama abun yabo ba? Fa kam abdin, ya ce nawa nawa ne daga cikin bayi, ya gomu maqama hurrin, da suka koma matsayin yaya. Wa kam hurrin, nawa ne nawa nawa daga cikin yaya ya gomu maqama abdin, suka koma matsayin bayi. Wannan abin da ake nufi, Malam Rabi'u, shine wato idan baka yi ƙoƙari ba, da yawa wasu na cewa kamar mu da muka yi karatu gurin malam namu, Allah ya ji kansa, kakanmu kenan, wasu na cewa ai mu gadar karatun muka yi. To kai a tunaninka ba dan mun tsaya ba za mu gada? Ai ba za mu gada ba. To shi malam ɗin da ya zama kan mai abin yabo, da ba dan ya karatu ba za a yabe shi? To shi ma ba gada ya ba. To haka ni ma ba gada ne, sai dai kawai a Hausa ba haushe a ce to na gada. Amma dai ba dan haka ba, mai ta'alimi yake cewa a cikin wannan waƙe, bijiddin, ƙoƙari ka samu, la bijaddin, kar ka dogara da kaka. Amma kamar masu kuɗi ko sai su yi gurin kakana na gaji kuɗin da wannan ba laifi, amma na ko waye uban mutum sai ya tashi ya ƙoƙari. Dan za a iya mutuwa ban ma kuɗi ma rami ko za ma a zo ko wannan gaba. Sannan haka sarauta ko gargajiya, duk da yanzu ma an daina gadon ta, ka gada ba ka gada ba, wani gwamnati zai zo ce kai zo ma Rabiu, na naɗa ka hakimin gari kaza, ko ya tura ce a yi maka wannan, dole ko masarauta ta karɓa. Ka samu wata jiha ma a cikin garin nan da ka je da kuɗin ka ya naɗa ka ce ma Rabi ya zama sarkin wannan ɗin ƙasar Hausa. To ka ga ba gada ake ba. Amma ilimi sai ka tashi ka nema, shi ma sarautar sai ka nema, shi ma kuɗin sai ka nema. In baka nema ba, in ma aka bar ma kana ci yau ɗaya gobe kana zara, Bahaushe ce zara ba ta barin dami, sai ka gaba ɗaya ka rasa. To kaga abin da ya kamata ka tashi ka yi ƙoƙari Ka nemi abin da za ka nema a nan gidan duniya na ilimi, na kuɗi da yawa, kuma yanzu ba ka ba. ‘Ya'yan malamai sai su zauna shiru, wasu su ma sun zama malamai, ko kuma bayan mutuwar iyayensu sai su ɗauka irin girman da aka yi iyayensu ma dole a ba su. Yasa wata ƙalubale da tattauna da wani babban ma'aikaci ne, muka tattauna da ya ce yake tambaya ta, ya ce wai in tambaye ka, daga cikin ƙungiyoyi musamman ya ce Ƙadiriya da Tijjaniya tamu, ya ce ka duba ka gani gabaki ɗaya wace za ka iya lissafa malamai 20 wanda za a ce ƙoƙarin su ya ɗaga su aka san su a garin nan, ba wai ta dalilin iyayensu ba. Saboda me? Shenan kowa ɗansa yake ɗaukowa ya ɗaga. Idan kai ba ɗansa ba ne, duk yadda ka kai da ƙoƙarin ba za a ɗaga ka kai inda kake ba, sai a dakushe ka. Saɓanin ƙungiyar Izala, ko ba kowa ba ne kai za a yi ƙoƙarin a ɗaga ka ka zama wani. Duk ga muna gani wani ma bai ma kai ɗin aka ɗaga shi ba. To in ka koma kuma me, su 'ya'yan shehinne sai su zauna jira suke iyayensu su mutu a naɗa su ne halifofi su ci gaba da bautar da ku. Saboda jahilci sai mutum yana ji shi ne muridi, shi kuma shi ɗan hidima, a hidima zai ƙare, ba zai tashi karatu. Saboda haka wajibi ne mutum ya tashi ya nemi ilimi. Shi 'ya'yan shehinnai musamman, wani ya bani wani ittifaki ya ce ka je gidan shehinnai ka gani, mafi yawa 'ya'yansu zawara ne, saboda in sun je gidan auren ba su yi biyayya, kai suna ganin girman da ake ba iyayensu, su ma yanzu dole sai an ba su a matsayinsu na 'ya'yan shehinnai. In jiwa a ina? Saboda haka abin da ya fi kamata mutum ya tashi ya nemi ilimi, ya kafa duk abin da zai kafa da kansa. Ya shiga rigar wani, idan ya shiga rigar wani ya kafu, ba shi ya kafa kansa ba, wani ne ya kafa shi. Allah ka samu dace. Kuma ka ga da wace yake rawa ba da tasa ba. To wannan shine bijiddin la bijaddi kulli, yake cewa bijiddin la bijaddi kulli mujidin, fa hal jaddun bila jaddin bi mujidin, fa kam abdin yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdin. Yake cewa bijiddin, da ƙoƙari ne ake samu duk abin da ake samu na duniya, kuɗi ne, ilimi ne, sarauta ce, la bijiddin, ba da kaka ba. Ba a gadon ilimi ka ce wai ba kakana ya bar mun gadon Qur'anin izu 60 na ya abin da ya haddace, ni ma ya gadar mun ishiriniyar da ya haddace ta da kaina da la'ili saboda ya mutu ya da kai isa ba. Kullum mujidin, duk wani abin yabo, shi kakan naka da aka yaba da malamin naka da aka yaba, fa hal jaddu, tunaninka ba yi ƙoƙari ba, bila jaddin, ba dan yayi ƙoƙari ba zai zama bi mujidin abin yaban da kake takama. Fa kam abdin, nawa nawa ne daga cikin bayi goma makama hurrin suka zamanto daga cikin wato ƴaƴan tattu, saboda mai ƙoƙarin su sun dage sun zama sadaukai. Wa kam hurrin, ba ka ji labarin cikin Ruwan Bagaja ba, wani ma wani dan wani masunci da aka ce ba zai zama sarki ba, aka sace shi dan aje a kashe. Daga gidan sarauta aka kulle wannan, ƙarshe kuma haka ya dawo, Allah shi ya ikon sai zama sarki. Wa kam hurrin, nawa ne daga cikin hurrin yaya ya koma makama abdin, suka koma matsayin wato ainihin abin da yake na duk da mu ma an so a yi mana haka, cewar wai mai doki zai koma mai kuti ba rami, wai abin da Allah ya mana na ni'ima sai mun rasa. Muna da ragowar lokaci, mu ci gaba ko kuwa da rabi? To da rabi da minti ta abin da za mu yi bari haka sai mu tashi sabon, in kuma mu ƙara mu ɗan yi gaba, to bismillah sai mu ci gaba.
فصل في الجد.
Mala ya ce fasali a cikin ƙoƙari da wato ƙoƙari shi ma dagiya, wal himmati, da himma.
والمواظبة. ثم لا بد من الجد.
Ya ce babu makawa daga ƙoƙari da wato muwazaba, dagiya, da abin da yake na lazumtar abu, himma kenan, ga mai neman ilimi.
والمواظبة. والملازمة. طلب العلم. وإليه الإشارة.
Gare shi aka yi ishara a cikin Alƙur'ani da faɗarsa madaukakin sarki.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Allah ya ce wallazina jahadu, da sannu waɗanda suke ƙoƙari, fina, a cikin mu, lanahdiyannahum, za mu shiryar da su, subulana, tafarkin mu, inji Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu tafarkin Allah mai sauƙi, amma wanda bai ƙoƙari ba, ba zai ga abin da yake na abin da yake nema ba. Na'am.
وقوله تعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Faɗarsa maɗaukakin sarki. Cewar ya Yahya, ya annabi Yahya, khudhul kitaba, ka riƙi wannan littafi bi quwwa, da ƙarfi da ƙoƙari. Na'am.
وقد قيل: من طلب شيئا وجد وجد.
Hakika an ce, wanda ya nemi wani abu Yayi ƙoƙari, shine wajadda, yayi ƙoƙari, waje da zai samu wannan abu. Amma ba kai ƙoƙari ba, ka tsaya kai gado za ka yi ina. Wallahi lokacin da muka nemi, Allah da ikonsa, ba mu tsaya ganin cewar iyayenmu masu ilimi ba ne. Lokacin ana mana dariya ma muke wucewa da jakanmu mun tafi neman ilimi, ana ganin cewar ba mu da aiki. Ba zan manta wani lokaci ma, Rabi, da na je na siyo wasu littattafai, a buhu na siyo su, sun fi guda 10. A wannan lokacin littafi yana sauƙi. Wallahi da na dawo gida sai aka dinga min dariya. Da yake ka san 'yan unguwa ko irin gidanmu na gargajiya, babban gida, sai ake min dariya, wannan ban da aiki ne, na je na siyo su littattafai. To har yanzu muna fatan Allah ya ba mu iko mu ci gaba da sayan littattafai, mu tara maktaba guda, laburare ba, gurin karatu, mu tara domin amfaninmu da 'yan baya da za su. Eh, Allah mun gode maka. Na'am.
ومن قرأ الباب
Kaga yana daga cikin abin da nake alfahari da shi har kullum, lokacin da ya zamanto an wato lokacin da malam namu ya mutu, Allah da ikonsa sai su ‘ya'yansa, mu muna matsayin jikoki, suka taru ranar addu'ar bakwai, suka ce duk wani abu da malam ya mallaka na harkar karatu, in dai littafi ne ƙarami ko babba, duk abin da yake sun mallaka mun, ya zama mallaki na, in je ci gaba da karatu. Kaga wannan zaka iya gadon sa, amma kaga karatun da malam ya tafi da shi a kansa, ya tafi da shi kenan har abada. To Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama a kabarinsa, Allah kuma ya albarkanci bayansa. Na'am.
ومن قرأ الباب ولج ولج.
Wanda ya kwankwasa ƙofa Ya dage da kwankwasawa, walaja, za a buɗe. Amma kawai sai ka kwankwasa kawai sai ka tafi, sai za ka zo ka tara an buɗe ko ba a ganka ba. Kaga me kenan? Ka bata lokacinka, su ma ka bata musu nasu. Amma idan ka dage ko, an ce wani ya je banki ya cire kuɗi, ya cire, ya sa katinsa, ya daddanna kuɗi, ya jira ya jira, kuɗin ba su fito ba, ya cire katin sai tafi, daga baya kuɗi suka fito. An taɓa haka? Tsaya ka jira ka gani, in bai ba sai ka tafi. To haka ka'idar ƙofa take ko? Eh, wa man qara albaba walajja, ya dage da kwankwasa, walaja walija, za ta buɗe.
وقيل: بقدر ما تتأنى
An ce ma tamanna, ya ce gwargwadon abin da kake so, gwargwadon abin da za ka yi ƙoƙari kai wahalanta a kansa kenan.
قيل: يحتاج في التعليم
Ana buƙata a cikin neman ilimi da neman ilimi na fiqh Ila jiddi salasa, zuwa ga ƙoƙarin abubuwa guda uku.
وتفقه إلى الجد ثلاثة. المتعلم.
Na farko dai shi mai koyon.
والأستاذ.
Na biyu malamin.
والأب.
Wal abu na biyu, na uku uba. Idan ba malam, idan ba mai koyo, shi malami me zai koyar? Idan babu malami, shi mai koyo me zai? Idan kuma shi ba wanda zai ɗau ɗawainiyar ɗan ɗalibin, waye zai? Babu karatu. To wayannan ukun su ne karatu. Dama ce aka yi ɗan ka kai shi makaranta tun yana shekara 7 farko har zuwa 25 ɗin ƙarshe. Lokacin da ya kai shekara 20 sai ka aurar da shi zuwa da biyar. Wannan ita ce ka'ida. Haka ya zo cikin littafin Masalihul Insani na Abdullahi Gwandu. Na'am.
إن كان في الأحياء.
Idan ya zamanto, in kana, idan ya kasance, fil ahya'i, yana cikin rayayyu.
أنشدني شيخ الإمام الأستاذ سديد الدين الشيرازي.
Ashirazi.
رحمه الله.
Allah ya masa rahama, li Imam Shafi'i, ya raira waƙa zuwa ga Imam Shafi'i.
الجد يدري
Kulli amrin shasi'in wal jiddu yaftahu kulli babin mughlaqin.
وأحق خلق الله بالهم امرؤ
Zu himmatin yubla bi aishin daiqin.
ومن دليل على القصائد وحكمه.
Bu'usal labibi wa tibi aishil ahmaqi.
لكل ما قد دماء وتلدنا جدان يفرقان أي تفرق.
Yace aljiddu, shi dai ƙoƙari, yudni kulli amrin shasi'in, yana wato ainihin sauƙaƙa, yana ainihin kusanto da duk wani abu wanda yake mai wahala. Wal jiddu, shi dai ƙoƙari, yaftahu kulli babin mughlaqin, yana buɗe duk kowace irin ƙofa ce mai wahalar budewa.
Wa ahaqqu khalqillahi, ya ce mafi cancantuwar bayan Allah, bil himmi, da ƙoƙari wajen himma, imru'un, mutumin da ya kasance zu himmatin, ma'abocin himma, yubla bi aishi daiqin, shi ake wato ainihin azurtawa da rayuwa kuntatacciya saboda ƙoƙarinsa. Wa min ad-dalili, yana daga dalili, alal qada'i, qaddara, wa hukumihi, da hukuncinsa. Bu'sal labibi, shi kuma mai wawan tunani, wa bi aishil ahmaqi, sai a azurta shi da rayuwa mai daɗi. Kaga jahili da kuɗi ko kai ku kana da ilimi kana takamar malami ko kusanci Allah, kaga ka ba ko sisi kai ta fama. To haka ka'idar take.
Amma ake ta wasu karatu kana son
Haka ake faɗa, musamman kana da malamin islamiyya matakin farko, ba za ka yi kuɗi ba. Wani yake cewa lakin sai dai Allah ya ce, malam ya ce maruzukal hija, wanda da aka azurta shi da ainihin hija girma, hurimal gina, za a haramta masa wato ainihin wadata. Diddani ne guda biyu, yaftariqani, wanda suke rabuwa. Ai cewar malam ya ce tafarruqu da suke rabuwa, ba sa haɗuwa guri ɗaya. Ce ga kana da wadata, ga ka cikakken mutumin kirki, me yi ta abin da za ka yi don Allah, ga kuma tarin ilimi. Diddani yaftariqani, ba za su taɓa haɗuwa ba. In ka samu mutum da dukiya zai sai ka same ba don Allah yake ba. Idan kuma don Allah yake, ka same jahili ne, ba shi da komai na ilimi. Ko diddani yaftariqani, ba sa haɗuwa. Idan ka samu mutum malami kuma sai ka talaka. In kuma ka same ga kuɗin ga ilimin, sai ka same ba tsoron Allah. Sai ka je gidan matansa, za ga yadda malamai suke gane mata a zama. Wallahi tallahi, diddani yaftariqani, ba a samun cikakki ne. Ba haushe yake cewa ɗan adam tara yake cika goma sai manzon Allah. Shi kaɗai ne cika goma sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Eh, diddani yaftariqani ba. Na'am, ina ganin a nan ya kamata mu tsaya ko saboda lokaci. Eh, Allah ka ba mu dacewa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.